Fara yajin aikin sai baba ta gani a Najeriya bayan ganawar da majalisar dokoki ta ƙasa ta yi ba tare da cimma matsaya ba. Ƙungiyoyin ma'aikatan sufurin jiragen sama za su dakatar da ayyuka domin shiga yajin aikin, sai da kuma makarantu masu zaman kansu sun yi watsi da batun yajin aikin. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa wato ba a yi watsi da aiwatar da rahoton Stephen Oronsaye ba. Hakin tare kuwa a rufe makarantu yayin da mutane 14 suka mutu sanadiyar wata ambaliyar ruwa a Sri Lanka. Duk tare da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya, mai sauraro, assalamu alaikum, barkan da jijibin wannan safiya ta ranar Litinin 26 ga watan Zulqa'ida shekara 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 3 ga watan Yuni na shekarar 2024 miladiya. Bayan ganawar sa'o'i sama da 4 a shugabannin majalisar dokokin ƙasar nan da yammacin ranar Lahadi a Abuja, shugabannin ƙungiyoyin ƙwadago sun bayyana cewa babu gudu ko ja da baya akan fara yajin aiki daga yau Litinin 3 ga watan Yuni na 2024. Shugaban ƙungiyar TUC Festus Osifo ya bayyana cewar bayan ganawar da suke da shugabannin majalisar, ya bayyana cewa ba su da ikon janye yajin aikin na ranar Litinin, kuma yajin aikin zai fara ne domin shugabannin su sanar da roƙon majalisar na neman ma'aikata su janye yajin aikin. Tun da farko dai Osifo ya bayyana cewa shugaban ƙungiyar kwadagon da TUC da takwaransa na ƙungiyar kwadago ta NLC Joe Ajaero ya gana da shugaban majalisar da ta Godswill Akpabio da kakakin majalisar wakilai Tajudeen Abbas a birnin tarayya Abuja domin daƙile shirin yajin aikin. Matakin ƙungiyoyin kwadagon ta ɗauka da ya biyo bayan cece kuce da aka samu tsakanin gwamnatin tarayya da kuma ƙungiyoyin dangane da sabon mafi ƙarancin albashin ma'aikata na ƙasa baki ɗaya da kuma matsalar ƙarin kuɗin wutar lantarki da aka yi a baya-bayan nan. Majalisar Dattawan Najeriya ta buƙaci gwamnatin tarayya ta ci gaba da biyan ƙarin albashin ma'aikata na wucin gadi na naira 35,000 biyu bayan tattaunawar da ba a kammala ba kan mafi ƙarancin albashi na ma'aikata. Shugaban majalisar dattawan Dogo da Akpabio shi ya bayyana hakan a ƙarshen ganawar sirri da shugabannin ƙungiyoyin gwadago na NLC da kuma TUC da waɗansu ministoci da suka yi Abuja a kan matakin tsunduma yajin aikin sai baba ta gani. Akpabio ya kuma kira ga ƙungiyar kwadagon da ta watsi da shirin yajin aikin domin yin amfanin Najeriya baki ɗaya. Ministan yaɗa labarai dai da wayar da kan jama'a tun da farko, Alhaji Muhammad Idris Malagi, ya bayyana cewa matakin gwamnatin tarayya akan biyan a ci gaba da biyan albashin na wucin gadi zai kasance an ci gaba da biya har sai an kammala tattaunawa kan mafi ƙarancin albashin. Ya bayyana cewa yana da ƙwarin gwiwa cewa daga baya ma'aikatan za su dakatar da yajin aikin. Sai dai kuma yayin da ƙungiyoyin kwadagon suka kafe kai da fata akan yajin aikin, babban lauyan gwamnatin tarayya kuma ministan shari'a Lateef Fagbemi SAN ya cicciki ƙungiyoyin kwadago a Najeriya kan kaucewa kan kauracewa bakin aikin su a wannan rana. Fagbemi a wata wasiƙa da ya aike wa ƙungiyoyin kwadagon na Najeriya da kuma shugabannin su har ma da shugabannin ƙungiyoyin 'yan kasuwa mai kwanan watan 1 ga watan Yuni na shekarar 2024, ya dage kan cewa yajin aikin na kan sabon mafi ƙarancin albashi ya saba umarnin da kotu ta bayar na hana ƙungiyoyin tsunduma yajin aiki a ƙasa baki ɗaya. Shi ma dai da yake mayar da martani mai baiwa shugaban ƙasa shawara na musamman Bola Tinubu akan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga, ya bayyana cewa shugabannin kwadagon na iya samun wata manufa ta barauniyar hanya, yana mai jaddada cewar ta yi mafi ƙarancin albashi da aka gabatarwa gwamnatin tarayya wato bai dace da tsarin da ake ciki ba, kuma gwamnatin tarayya ba za ta iya ɗaukar waccan ɗawainiya ba har ma da gwamnatocin jihohi. Idan za a iya tunawa dai, ƙaramin ministar kwadago Nkiruka Onyekocha ta tabbatar da gwamnatin tarayya ba za ta iya biyan sama da naira 60,000 ba, wanda ta bayyana cewa hakan ya nuna ƙarin kashi 100 cikin 100 na mafi ƙarancin albashin ma'aikata a halin yanzu. Akwai yiwuwar a fuskanci cikas da kuma dakatawar al'amura a harkokin sufurin jiragen sama daidai lokacin da ƙungiyoyin ɓangaren suka sanar da shirin shiga yajin aikin sai baba ta gani daga yau Litinin. Kungiyoyin sun bayyana matakin ne bayan wani taro da suka gudana a ranar Lahadi. Sun dai hada da ƙungiyar ma'aikatan sufurin jiragen sama ta kasa da ƙungiyar manyan ma'aikatan sufurin jiragen sama ta Najeriya, sai ƙungiyar ƙwararrun ma'aikatan sufurin jiragen sama ta ƙasa ANAP da ƙungiyar matuƙa jiragen sama da injiniyoyi ta ƙasa mai suna.
Na NAPE. Haka kuma bisa umarnin dai da ƙungiyoyin suka samu, ƙungiyar ma'aikatan man fetur da iskar gas ta Najeriya NUPENG da kuma ƙungiyar ma'aikatan wutar lantarki ta ƙasa su ma sun ba da umarni ga mambobinsu akan su tsunduma yajin aikin. To a ɓangaren ilimi kuwa, ƙungiyar masu makarantu masu zaman kansu ta ƙasa ta buƙaci mambobinta a faɗin Najeriya kan su yi watsi da batun shiga yajin aikin sai ba da ta gani da ƙungiyoyin ƙwadago suka ayyana za a fara yau Litinin. Da suke tsokaci dangane da batun yajin aikin da ta cikin wata sanarwa da aka fitar, ƙungiyar NAPS ƙarƙashin jagorancin Yomi Otundela sun bayyana cewar yajin aikin ba zai dakatar da al'amura tare da kawo cikas ga ɓangaren ilimi, wanda zai shafi ɗalibai baki ɗayansu har ma da malamai a Najeriya. Haka kuma dai shugaban ƙungiyar na NAPS ya bayyana cewar akwai buƙatar ƙungiyoyin kwadago a Najeriya su tabbatar da ganin cewar sun warware batun yajin aikin cikin lumana tare da gwamnatin tarayya. Otundola dai ya kuma bayyana cewar ƙungiyoyin da suka shafi ƙungiyoyin masu makarantu masu zaman kansu ba za su shiga yajin aikin ba, da kuma ya bayyana gwagwarmaya ta ƙungiyoyin kwadagon da suka haɗar da NLC da kuma TUC a matsayin batu da zai taimaka wajen inganta rayuwar 'yan Najeriya har ma da ma'aikata. Muddin ba samu wani sauyi ba na gaggawa, Gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano zai ayyana dokar ta ɓaci a ɓangaren ilimi a gobe Talata. Hakan na zuwa ne dai kwanaki kaɗan bayan da gwamnatin jihar Kano ta kafa wani kwamiti mai mutane bakwai wanda zai gudanar da bincike akan yawaitar faɗuwa jarabawa da ɗalibai ke yi, musamman ma jarabawa nan ta qualifying da take share fagen kammala karatun sakandare a jihar. Har ila yau dai gwamnan a cikin wata sanarwa da aka fita a ƙarshen mako ya bayyana cewa matakin ayyana dokar ta bacin a ɓangaren ilimin na da nufin inganta ɓangaren da tabbatar da ganin an samu ingancin da ake buƙata ta kowane ɓangaren ilimi a Kano. Sanarwar dai da aka fitar ta hannun Sunusi Bature da Wakin Tofa, mai magana da yawun Gwamna Abba Kabir Yusuf, ta wato gwamnan na ikirarin cewar ci gaban da za a samu a ɓangaren ilimi zai kasance daidai da alkawarin da gwamnatin ta lokacin yaƙin neman zaɓe. Kamun kuwa kimanin ɗalibai 24,535 waɗanda suka zauna rubuta jarabawar nan ta UTME da hukumar nan ta JAMB ke shiryawa, yanzu haka dai za su sake rubuta jarabawar. Hukumar JAMB dai ta bayyana ɗaliban da abin ya shafa, inda ta ba su damar sake rubuta jarabawar a saboda waɗansu matsaloli da suka biyo baya, kuma aka amince ta bayan bibiyar da aka yi na sakamakon jarabawar tasu. Hukumar ta kuma ƙara da tabbatar da cewar za a gudanar da jarabawar a tsakanin ranar 22 ga watan Yuni da muke ciki a sassa daban-daban na garuruwa da aka ware da kuma cibiyoyin da aka zaɓa. A cikin sanarwar da mai magana da yawun hukumar JAMB Dr. Fabian Benjamin ya fitar a ƙarshen mako, ya umarci dukkanin ɗaliban da abin ya shafa za su sake rubuta jarabawar a kan su fitar da takardarsu ta ainihi daga cikin shafukan da aka tura musu domin tabbatar da ganin cewar sun gabatar da takardun kamar yadda tsari ya tanada, kuma za su iya fara fitar da takardun na silin tun daga gobe Talata 4 ga watan da muke ciki domin tabbatar da ganin sun isa cibiyoyin da suka kamata. Gwamnatin tarayya ta sake jaddada ƙudurinta na ganin ta aiwatar da wannan rahoton na Steve Oronsaye domin tabbatar da ganin an rage yawan kuɗaɗen da ake tafiyar da gwamnati, wanda kuma hakan zai kai ga haɗe waɗansu hukumomi da ma'aikatan gwamnati tare da rage waɗansu a Najeriya. Rundunar 'yan sanda a jihar Bauchi ta tabbatar da mutuwar waɗansu 'yan kasuwa guda huɗu biyo bayan da aka samu wata gagarumar guguwa haɗe da iska da kuma ruwan sama a jihar ta Bauchi. Mai magana da yawar na 'yan sandan jihar ta Bauchi, SP Ahmad Wakil, shi ya tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da aka fitar da ga manema labarai a ƙarshen mako. Labaran Barka da Asuban ne ke zuwa kai tsaye daga mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM.
Madalla, za a iya sauke manhajar mu ta Arewa Rediyo daga Play Store akan wayoyin salula, sannan kuma za a iya kallon labaran kai tsaye daga ko'ina a faɗin duniya ta shafukan mu na sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. Yanzu labaran barka da asuba mu zai tsallaka ƙasashen ƙetare, inda a ƙetaren rahotanni ke bayyana cewa ambaliyar ruwa da aka fuskanta da dama da haifar da rushewar bangarori na gine-gine tare da yin ajalin mutane akalla guda 14 a Sri Lanka. Yayin da rahotanni dai suka tabbatar da cewar al'amarin na ci gaba da kamari a waɗansu sassa na ƙasar. Cibiyar da ke kula da daƙile ibtila'o'i ta ƙasar ta bayyana cewar cikin waɗanda suka mutan har da waɗansu guda uku da suka kasance 'yan gida ɗaya, waɗanda aka al'amarin ya faru a babban birnin ƙasar wato Colombo a ranar Lahadi. Haka zalika dai cibiyar da ke daƙile ibtila'o'i a ƙasar ta Sri Lanka ta tabbatar da cewa tun aka binne waɗansu daga cikin waɗanda suka mutum, yayin da kuma aka tabbatar da cewar faɗowar gine-gine da zabtarowar gaba ya yi sanadiyar rubta waɗansu mutane kuma suka mutu nan take a cikin gabar, ciki har da yara 'yan shekara 11 da kuma waɗansu manya 'yan shekara 20. Haka kuma dai a cewar cibiyar, wasu mutum guda tara da suka mutu an tabbatar da cewar sun mutu ne a lokacin da bishiyoyi suka faɗo musu, yayin da guda bakwai kuma suka mutu a sanadiyar walƙiya da aka fuskanta da tsawa tun a ranar 21 ga watan da ya gabata.
Sai kuma hasashen masa.
To hasashen masana yanayin ya bayyana cewar da a birnin Kano da Katsinan Dikko za a fuskanci yanayin budewa rana kan ma'auni na 39, yayin da Damaturu a jihar Yobe da Maiduguri a jihar Borno ake sa ran za a fuskanci yanayin zafi a kan ma'auni na 40. A Uyo da ke Akwa Ibom kuwa da kuma Asaba a jihar Delta za a fuskanci cida ne akan ma'auni na 32, sai a Kure a jihar Ondo da Ikeja a jihar Lagos da ake sa ran za a fuskanci yanayi na washe sararin samaniya kan ma'auni na 32. Idan muka bar gida Najeriya, yayin da a ƙasar Kamaru da Dakar a ƙasar Senegal ana sa ran za a fuskanci cida akan ma'auni na 30 da kuma 27.
Sai kuma
Nura Haruna Mudi.
Harkokin kasuwanci, da fatan za a mana afuwa bisa tangarɗar na'ura da ake fuskanta. Yanzu haka dai waɗansu kamfanoni na harkoki da suka shafi sufurin jiragen sama da kuma shirya tafiye-tafiye na harkokin jiragen sama guda 13 tare da abokan hulɗarsu sun shirya rufe ayyukansu tare da kamfanin Qatar Airways, wanda rahotanni suka bayyana hakan ya biyo bayan zargi na kin aiwatar da batun nan na dawo da kuɗaɗen tikiti da aka siya da darajarsu ta kai naira miliyan 296 tun shekara ta 2022. Rahotanni sun bayyana cewar dai hakan ya biyo bayan aikin hajjin da aka gudanar, wanda aka tabbatar da cewar waɗansu kamfanoni da suke shirya tafiye-tafiyen zuwa aikin hajjin guda 13 sun biya dukkanin kuɗaɗen da suka kamata ga kamfanin na Qatar domin ya ɗauki maniyata a shekarar 2022, amma kuma dukkanin waɗanda abin ya shafa maniyatan ba su samu zuwa ƙasar Saudiya ba saboda hukumar da ke kula da saboda ofishin jakadancin ƙasar ta Saudiya bai ba da biza ga mutanen da za su je sauke farali a shekarar ta 2022 ba.
Za ku saurari labarin wasanni.
To kimanin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya guda 15 su ne suka samu halartar ɗaukar horo a Uyo a ranar Lahadi a ci gaba da shirye-shiryen da ake yi na gudanar da wasannin share fage na gasar cin kofin duniya ta shekarar 2026 da Najeriya za ta fafata da ƙasar Afirka ta Kudu da kuma Jamhuriyar Benin. To a labaran abubuwan da suka faru a ranar irin ta yau ɗin 3 ga watan Yuni ta a shekarar 2016, zakaran damben boxing ajin masu nauyi Muhammad Ali, ɗaya daga cikin 'yan wasa da ake girmamawa, ya rasu yana da shekara 74.
Saurare, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mu sallama, an wayi gari da fara yajin aikin sai baba ta gani a Najeriya bayan ganawar da majalisar dokoki ta ƙasa ta gudanar ba tare da cimma matsaya ba. Su ko ƙungiyoyin ma'aikatan sufurin jiragen sama za su dakatar da ayyuka domin shiga yajin aikin na sai baba ta gani, yayin da makarantu masu zaman kansu suka yi watsi da batun shiga yajin aikin. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa ba ta yi watsi da aiwatar da rahoton Steve Oronsaye ba. A ƙetare, an ji yadda aka rufe makarantu yayin da mutane guda 14 suka mutu a Sri Lanka sanadiyar wata ambaliyar ruwa. Ba a gane mage ta mutu sai ta buɗe baki. Ba a gane mage ta mutu sai ta buɗe baki, karin magana kenan a wannan rana ta Litinin. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum da ko Lawal Omoni wanda shine tsara labaran kamar yadda aka ji, Muhammad Fadil ya sarrafa na'ura domin sada mu da ku a wannan safiya. Sunana Nura Haruna Mudi, nake fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.